روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa wanda suke kallon mu a ko'ina da masu sauraron mu, ina mana gaisuwa irin na addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan masu sauraro ba su manta ba, a cikin darasinmu na littafin nan mai albarka, littafin Fiqhul Muyassar, darasinmu na baya wadda ya wuce muna magana akan wato wanka wadda suka alola wadda suka zamanto mustahabbi, wadda aka so mutum ya yi su. Idan mai sauraro bai manta ba, mun yi magana akan cewa yayin ambaton Allah Maɗaukakin Sarki, muka ce na biyu inda naum, wato lokacin da mutum ya zo kwanciya bacci. Na uku muka ce yayin tilawan Alƙur'ani mai girma an so mutum ya zamanto yana da alola. Na uku, ga mutumin da yake da janaba, yana so ya ci abinci ko ya sha ruwa ko yana so ya kwanta bacci, babu laifi alola mustahabbi ne. In ya tashi kuma da safe sai ya yi wanka kenan. Wato muna cikin hakan nan sai lokaci ya ƙure mana. A yau za mu tashi akan na biyar, wato ƙablal gusul, wato gabannin wanka. Wato gabannin mutum ya wanka, abin da ya shafi wankan janaba ko wankan haila ko wankan jinin biki ko wankan shiga Musulunci, akwai alola a cikin wannan. Saboda hadisin nan na Aisha, Allah ya ƙara mata daraja, riwaya na Muslim, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, iza tasala min janabati, idan zai yi wanka, wato wankan janaba, yabda fayaghsilu yadaihi, yana farawa da wanke hannayensa, summa ya faragu yaminuhu ala shimalihi, sai ya wanke hannun damansa da hannun hagunsa, fayaghsilu farjahu, sannan kuma in ya gama sai ya wanke wato al'aurarsa. Bayan manzon Allah ya yi wannan, summa ya tawadda wudu'ahu lis-sala, sannan sai annabi ya alola irin alolansa na sallah kamun nan ya ci gaba da wanka. Wannan yake tabbatar maka cewa wato dan uwa musulmai, wato a cikin wanka na janaba akwai yin alola kamun nan mutum ya zo ya yi wato sauran abin da ya shafi wanka, wanda za mu ji shi a babin wanka insha Allah. Wato yana daga cikin mustahabbai na wanka ko kuma wanka da suke na mustahabbi wanda aka so, wato alola li kulli salatin, akan kowane sallah. Idan mutum zai yi alola guda ɗaya, matuƙar alolan bata warware ba, ala sabilil misal, wato mutum ya yi sallan azahar da alola, alolan bata warware ba har zuwa sallar la'asar, ba laifi zai iya sake yin sallah da wannan alola. In magariba ma ta zo alolan bai warware ba, zai iya sakewa. To amma idan alolan an so ya sake yin wannan alola ba don ta warware ba, mustahabbi ne in ya sake ta, saboda annabi ya ce alwudu alal wudu nurun ala nur, wato yin alola akan alola haske ne akan haske. Akwai hadisi na wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato hadisin Buraida, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam ya tawadda inda kulle salatin, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin alola a kowane sallah. Duk lokacin da ya zo yin sallah, ko da alolansa ba ta warware ko ba ta warware ba, zai sake yin alola. Falamma kana yawmul fath, ya ce amma lokacin da muka zo yawmul fath, ranar buɗi, ran da aka buɗe Makka kenan, ya ce tawadda, a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alola, wa massa ala kuffaihi, sai ya yi shafa akan kuffinsa. Wato abin da ake nufi da shafa akan kuffi, babi na zuwa musamman za mu yi magana a kansa. Wato lokacin da annabi ya alolansa na farko, ya saka wato kuffi, kuffi na nan kamar socks, sai annabi ya saka su tare da alola. Da ya zo zai sake yin alola, bai cire wannan socks ɗin ba, sai ya shafa akan wannan kuffi da yake kafansa.
Wato Abu Buraida yana gaya mana summa massa ala kuffaihi wa salla salawati bi wudu'in wahidin, sannan kuma sai muka ga yayi sallah da wannan alola guda ɗaya. Duk salloli da ya a wannan yawmul fatihi yayi su ne da wannan alola guda ɗaya. Faƙala lahu Umar, sai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa: ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, innaka fa'alta shay'an lam takun taf'alhu, ka aikata wani abu wanda ba mu saba gani kana aikata wannan ba. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: amdan fa'altuhu ya Umar, na aikata wannan da gangan ne saboda in tabbatar muku da cewa shi sunna ne. Wanda yake tabbatar maka cewa yin alola a kowane sallah mustahabbi ne, ba wai wajibi ba ne. Inda kullu hadath, duk lokacin da mutum wato ya yi fitsari ko ya bayan gari, an so ya sake yin alola, saboda duk mutumin da yake yawan zama da alola ya ba wa jikinsa kariya, ko da sihiri aka yi masa bai kama shi. Saboda hadisi na Buraida shi ma yake cewa qala asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman fada'a Bilal. An waye gari wata rana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Bilal. Bilal na ɗaya daga cikin ladanan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, ya ce: ya Bilal, ya kai Bilal, bima sabaqani ilal janna, da wani hali ne ka wuce ina shiga gidan aljanna sai na ganka a gabana a gidan aljanna? Inni dakaltu bari aljanna, jiya na shiga aljanna, fasami'tu kasha kasha tika amami, sai na ji ƙaran takalminka a gabana a cikin gidan aljanna. Faƙala Bilal, sai Bilal yake gaya manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi: ya Rasulallah, ya manzon Allah, iza uzzintu faddun illa sallaitu raka'ataini, ya ce ban kiran sallah face sai na yi nafila raka'a biyu. Yace wala asba'ani hadasun faqat illa tawadda'tu indahu, ya ce ban taɓa yin bayan gari ko fitsari ne tsarki ba face sai na yi alola. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ce: lihaza, da wannan ne yasa na ji kana gabana a cikin gidan aljanna rana. Ashe wanda yake nuna mana, yan uwa musulmai, yin alola mustahabbi ne ga duk lokacin da ka ji ka samu kanka a cikin hali na bayan gari ko fitsari, ka yi alola. Ana so musulmi a kowane lokaci ya kasance yana yawan zama da alola. Wannan hadisi kuma ya inganta a cikin littafin Imamu Turmuzi, wato Albani ya inganta hadisin, kuma yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 7894. Yan uwa musulmai, wato yana daga cikin lokacin da mustahabbi abin da ake so mutum ya alola, wato minal qai'u, wato lokacin da mutum wato yayi amai. Da zarar mutum yayi amai, akwai bukatuwan yayi alola, saboda zai dawo masa da ƙarfin gabansa wadda yayi losing nasu. Saboda hadisin wato Abid Darda'i, Allah ya ƙara masa daraja, ƙala yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙa'a, bayan yayi amai, fantara, sai ya samu ruwa ya kuskure bakinsa, fatawadda'a, sai muka ga ya sake alola. Yan uwa musulmai, yana daga cikin wato wanka na mustahabbi, wato man hamalal mayyiti, duk mutumin da ya ɗauki gawa. Idan aka zo aka wanke gawa, idan mutum ya ɗauki gawan ya kai ta inda za a yi mata sallah, ko kuma ya ɗauki gawan ya kai ta inda za a wanke ta, to idan yana da alola, alolansa ya lalace, sai ya sake alola. Saboda hadisi nan na Abu Huraira wanda yake cikin Sunan na Abu Dauda, in ka dubi Irwa'ul Ghalil, hadisi na 144, wato hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: man gasala mayyitan, duk wanda ya wanke gawa, sai ya ce mana to falyagsil, shi ma ya sake wanka. Ya ce wa man hamalahu, duk wanda ya ɗauki gawan, to falyatawadda, to ya sake alola. Yan uwa musulmai, yana daga cikin wayannan sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kiyaye su saboda mu samu tsira a nan duniya da kuma kiyama. Malam sai ya kawo mana babi na gaba wanda yake magana akan shuruɗu sihhatul wudu, wato sharaɗi wanda yake sa alola ya samu inganci ya zama cikakke. Sai malam yake ce mana lil wudu'u salasati shurut, wato shi alola yana da sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko ya ce mana anniya, alola baya yiwuwa sai an yi niyya, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: innamal a'malu binniyat, lalle kowane aiki yana tare da niyya. Idan muka duba niyya kuma, malamai sun yi ta magana. In ka dubi Imamu Shaukani, wato babban malami ne daga cikin malamai, Wadda suke masana hadisi ya yi magana akan cewa wala yakunu alwudu'a shar'an illa bi niyyatin, lalle baya kasancewa shi alola ta shari'a sai tare da niyya. La listihabbu salati, saboda cikan ingancin sallah kuma bai yiwuwa sai tare da wato alola. Sai ce wa niyyatu min a'malil qulub, wato niyya kuma yana daga cikin ayyuka ne na zuciya, ba abu ne wanda mutum zai furta shi ba. Sai ce wattalaffuzu biha bid'atun, wato mutum ya furta cewa nawaitu adha alwudu'u, wannan bid'a ce. Kawai da mutum ya zo ya ɗauki buta ya yi niyyar yin alola, babu sai ya ce ya furta wani niyya ba. Babu inda ake furta niyya sai dai wurare guda biyu: lokacin da mutum ya yi niyyar aikin hajji ko umara, idan ya gama wanka na yana iya cewa labbaikal umarata. In yi wanka kuma zai shiga ihrami saboda aikin haji, yana iya cewa labbaikal Hajj. Wannan yake tabbatar mana cewa furta niyya wato bid'a ce. Imamu Ibnu Qayyim al-Jawziya ya ce lam yakun sallallahu alaihi wa sallam yaqulu fi awwali ayyi wudu'un nawaitu raf'u hadasi. Yace ba mu taba ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin alolan da ya zo yi ko sau ɗaya ya ce na yi niyan ɗauki hadasi kaza bayan kaza na yi alola ba. Wala istihabatu lissalati, haka nan ko ba mu taba ji a sallah Annabi ya ce nawaitu salatu kaza ba. Yace la huwa wala min ahadun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma shi kaɗai ba, hatta sahabbansa ba sahabi ɗaya da muka taɓa ji ya furta niyya a bakinsa. Shine mala yake ce mana cewa saboda hakan nan mu kiyaye wannan. Abu na biyu daga cikin sharaɗi na ingantan wato abun da ya shafi alola, wato sai ce at-tasmiyatu. Idan muka ce at-tasmiyatu shine ambaton Allah, saboda hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa daraja, hadisin ya inganta, yana cikin Sunan na Ibn Majah, hadisi na 300 wato da 22. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qal, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa la wudu'a liman la yazkuru ismallahi alaihi, babu alola ga mutumin da bai ambaci sunan Allah ba. Wato bayan kayi niyya, idan ka zo da ka zauna, abin da ake so ka fara sai ka ce bismillahi, wato ka fara wannan alola da sunan Allah. Kaga wanda yake tabbatar mana so da yawa mutane suna samun kurakurai, sai ga basu cika sharuɗa ba, alolansu kuma ba zai samu karɓuwa ba matukan basu cika wannan sharaɗi na at-tasmiya ba. Sai mala ya ce mana wato sharaɗi na uku, wato alwalatu. Idan aka ce alwalatu, wato shine abun da ake nufi da wannan kalma tattaba'ul ghusulil a'dha ba'dha itharu ba'd, wato bin gaban alola ɗaya bayan ɗaya a tabbatar da ita an wanke ta yadda ya kamata. Sai mala yake ce mana hadisin nan wanda aka ruwaito shi daga sashen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana da inganci. Idan ka dubi wato cikin Sahihu Sunanu Abi Dauda, hadisi na 161, yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ra'a rajulan, ya ga wani mutum, yusalli, yana yin sallah, fi zahari qadamaihi lum'atin, a gefen kafarsa akwai lam'a, wato wani gefe inda ruwa bai taba ba shine ake kira lam'a, ƙadarar dirham, wato kwatankwacin inda kwandala zai iya zama. Bayan Annabi sallallahu ya gan shi, lam yusbihuha ma'an, wato ruwa bai taba iya wannan wajen ba. Fa amarahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an ya'ida wudu'a wassala. Annabi ya umarce shi ka koma ka je ka sake yin alola, ka dawo ka sake yin sallah. Ashe ya kamata mutum ya gane cewa idan yana yin alola ya tabbatar ko ina ya wanku a jikin kafansa da duk inda za a wannan shine sharaɗi na alola. Wani hadisi ma Annabi yake cewa wailul lil aqabi minan nar, bone ya tabbata ga mutumin da ya bar lam'a da wuta za a goge ta ranar tashin kiyama. Saboda haka yan uwa musulmai, ya kamata mu gane cewa alola ibada ne. Lokacin da muka zo yin ta sai mu nutsu, mu sa hankali, mu duba kuma akan wa'annan sharuɗa, saboda in sharaɗi ɗaya bai zo ba alola bai samu ba. Kamar da muka ce sharaɗin guda uku a takaicen takaitawa: na farko akwai niyya, na biyu faɗan sunan Allah bismillahi yayin fara alola, na uku ya zamanto dukkan gaban alola ɗin ko ina da ko ina ya samu ruwa, babu inda aka bar shi bai samu ruwa ba.
Allah ya sa mu dace, ‘yan uwa musulmai. Sannan sai mala yake ce mana fara'idihi, wato farillan shi alola ɗin, abin da ya zamanto farilla ne, wato wajibi ne a same shi a alola. Wancan sharaɗi ne, in ɗaya bai cika ba alola bai zo ba. Amma wannan idan bai samu ba ana iya jara shi daga baya, abin da ya shafi wa'annan. Sai mala ya ce lil wudu'i fara'idun wa arkanun, idza takallafa fardun minha la yatahaqqaqa wa la yata'adda bihi shar'an wa ilaihi bayanuha. Mala yake gaya mana lalle shi alola yana da farillai, yana da kuma rukunai. Yace iza takallafa fardan, idan aka saba farilla ɗaya daga cikin wa'annan farillai, la yatahaqqaqu, wato ita wannan alola ba ta cika yadda ya kamata, wala ya ta'addu bihi shar'an, ba a lissafinta kuma a cikin abun da shari'a ya kawo. Ya ce ga sunan, zan yi bayanin su daki-daki kamar haka. Malam sai ya kawo mana, ya ce fardul awwal, farilla na farko, ghaslul wajhi kulluhu, wato wanke fiska gaba ɗayansa. Wato min al'a'ala yastadihu jihi ila asfalil lihiyai. Ya ce ana farawa ne tun daga fiska, na fara daga nan matsiran gashi har zuwa ƙarƙashin gemu nan, shine abun da ake nufi da wato fiska. Sannan kuma wato abun da ya shafi fiska yana daga cikin, idan aka ce fiska, to da shaƙa ruwa da facewa, hanci yana kan fiska. Wajibi ne a kula da kuskuren baki da shaƙa ruwa da facewa, duka gaɓoɓi ne wanda suke nan akan abun da ya shafi fiska. Malam sai ce mana wato farilla na biyu na alola almadmadatu wal istinshaqu, wato kuskuren baki da shaƙa ruwa. Kamar yadda muka yi magana a ɗazu kusa cewa hanci da baki suna kusa da fiska. Wajen shaƙa ruwa da facewa ya samu faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana idza tawadda'a ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyanthir. Idan ɗayanku ya zo yin alola, to ya sa ruwa a hancinsa sannan kuma sai ya face. Wanda yake tabbatar da cewa shaƙa ruwa wato yana daga cikin farillai na alola da kuma facewa. Wato akwai hikima cikin wannan. Hanci lam'a, idan aka bar ruwa bai taɓa cikin ba, lam'a ne. Haka nan kuma cikin bakinka shi ma yana kan fiska, kuma an ce wanke fiska gaba ɗaya yana daga cikin alola. Sai malam ya ci gaba da bayani akan cewa wato yana daga cikin farilla na uku, wato gasil ladaini ilal mirfiqaini, wanke hannu daga nan wato zuwa nan. Idan muka ce mirfiqain, wato farawa daga nan zuwa nan. Idan mutum ya wanke hannu a alola ko a wanka daga nan zuwa nan, ya fa bar lam'a. Dole sai ya fara daga sama nan zuwa nan sannan alolarsa ta cika. ‘Yan uwa musulmai, wannan abubuwa da muke ganin su ƙanana ƙanana, wajibi ne a kanmu mu kiyaye su saboda mu cika ibada wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana, mu samu kuma lada cikakkiya. ‘Yan uwa musulmai, wato yana daga cikin farilla na uku wadda muka yi magana, muka ce shine wato abun da ya shafi wanke hannu daga wannan zuwa abun da ya shafi gwiwan hannu. Sai malam yake gaya mana wato daga cikin farilla na alola wato na huɗu shine wato mashu rasi kulluhu wal uznaihi minar ra'asi. Malam ya ce mana wato shafan kai gaba ɗayansa da kunne, sai ce kunne ma yana cikin kai. Ya al'amarin yake? Yadda fiƙihun abun yake shine za ka shafi kanka wato hakan nan gaba ɗaya, sannan sai ka sake dawo da shi, sai ka haɗa shi da kunne, sai ka tafi da shi gaba ɗaya. Shine fiƙihun abun da malam yake ƙoƙari ya yi mana magana a kai. Ya ce wal uznaihi minar ra'asi, su kunne suna tare da kai. Wanda yake na maka duk wani abun da ka sani na kunnensa za ka samu yana haɗe da kansa. ‘Yan uwa musulmai, wato daga nan sai malam ya ci gaba da mana bayani, ya kawo mana wato bayani na abun da ya shafi shafan kai da wannan. Ya ce liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, Al'uznai minar ra'asi. Annabi ya ce kunne suna haɗe da kai. Wannan magana yana tare in ka dubi cikin Sahihu Sunan Ibnu Majah, hadisi na 362, hadisin kuma ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai abin da ya shafi wato farilla na biyar, wato dangane da abin da ya shafi wato alola, sai mala yake gaya mana cewa farilla na biyar, ghasl rajulaini ilal ka'abain, wato wanke kafafuwa zuwa idon sawu. Idan aka ce wanke kafa, wato farawa tun daga kan wa'annan yatsu har zuwa inda idon sawu, wato idon kafan mutum yake, a wajen ake buƙata mutum ya yi wannan. Sai farilla na shida, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana taklilul lihiya, tsatsefe gemu. Ga mutumin da yake da gemu mai tsawon gaske, ya kamata ya sa ruwa ya cuɗa shi, ya tsatsefe wannan gemu, ya tabbatar ruwa ya shiga cikin wannan gemu. Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan na Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa daraja, ya ce kana idza tawadda'a ahadan kaffa min alma'i, idan ɗayan ku zai Allah to ya ɗebi ruwa a cikin tafin hannunsa, idan ya ɗeba sai ce fa adkhuluhu tata hankihi, sai ya saka ƙarƙashin haɓansa, wato ƙarƙashin gemunsa, fa kalla bihi lihiyatuhu, sai ya cuccuɗa gindin gemunsa, wa ƙala wa hakaza amarani rabbi azza wa jalla, manzon Allah sai ce hakan nan Ubangiji na ya umurce ni. Wanda yake tabbatar mana kenan ga mutumin da yake da gemu. Farilla na bakwai, taklilul asabi'il yadaini wa rijlaini, wato shine cuccuɗa tsakanin yatsun hannu da kuma yatsun kafa a yayin wankewa. Lokacin da ka zo wanke hannu, bayan ka ɗebi ruwa ka tafi da shi hakan nan, akwai bukatuwan ka tsitsefe tsakanin wa'annan yatsu wa'annan. In ka gama kuma hakan nan za ka yi cuccuɗa tsakanin na kafa. Wannan ma daga cikin saboda kada ka bar lam'a a tsakanin wa'annan yatsu. ‘Yan uwa musulmai, hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza qumtum ila salati fa asbighul wudu'a, idan kun tashi za ku yi alula to ku sallah, to ku kyautata alolanku. Waje alma'a baina asabi yadayka wa rijlaika, ka sanya yatsa ka cuccuɗa tsakanin yatsun kafanka da yatsun hannayenka. Wannan kaga umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma wajibi ne, in ji sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan farilla na takwas na ƙarshe shine at-tartib, wato jerawa. At-tartib, jerawa. Duk wa'annan abubuwa da aka kawo dole ka bi su daki-daki, jera su yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su. Ba za ka yi su yadda kai kake so ba, dole sai ka jera, ka fara tun daga wato niyya, ka yi bismillahi, ka wanke hannaye, ka yi kuskuren baki, ka sheƙa ruwa, ka face, ka wanke fiska, ka wanke hannaye, ka yi shafan kai da shafan kunne, sannan sai ka wanke ƙafafuwanka, ka cuccuɗa yatsun ƙafafuwanka. Wannan shine abun da ake buƙata, ka cika wa'annan farillai. Idan ka yi wannan, farillai sun cika yadda ake buƙata.
روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح
All across